Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil gururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd.
Faslun wa amma aqwaluhu dunyawiyatu min akhbarihi an ahwalihi wa ahwali ghairihi wa ma yaf'aluhu aw fa'alahu faqad qaddamna anna al-khulfa fiha mumtani'un alayhi fi kulli halin wa ala ayyi wajhin min amdin aw sahwin aw sihhatin aw maradin aw ridan aw ghadabin wa annahu ma'sumun minhu sallallahu alaihi wasallam.
Akhbaruhu dunyawiyatu sallallahu alaihi wasallam, labaransa na harkar da ya shafi rayuwar duniya ba ta lahira ba ko abin da ya shafi shari'a. Sai alkadi ya ce wa amma aqwaluhu dunyawiyyat, amma maganganunsa da lafazansa na harkar duniya, min akhbarihi daga labaransa, an ahwalihi akan halayen da suka shafe shi, wa ahwali gairihi da abin da suka shafi waninsa, wa ma ya fa'aluhu da abin da yake aiwatarwa, aw fa'alahu ko ya aiwatar, faqad qaddamna mun gabatar a gaba can da ya wuce annal khulfa fiha, saɓani a cikin mumtani'un alaihi fi kulli hali, wato ya koru ga annabi alaihi a kowane hali ba za a samu saɓani ba, wa ala ayyi wajhin kuma ko ta wace fuska. To sai faɗi me fuskar, sai ce min amdin, yana sane in ya faɗa, aw sahawin ko kuma rafkanuwa in ya faɗa, aw sihatin ko yana cikin ƙoshin lafiya alaihi ya faɗa, aw maradin ko yana cikin rashin lafiya ya faɗa, aw ridan yana cikin kwanciyar hankali da yadda da abu, aw gadabin ko yana cikin fushi, domin annahu ma'asumun minhu, shi abin karewa ne, bayan da za a samu saɓani a cikin abin da yi din sallallahu alaihi wasallama. Sai ce haza
Haza fi ma tariquhu al-khabar
al-mahdu mimma yadkhuluhu as-sidqu wal kadhib. Yawa duk abin da ya lissafa ɗin nan yana magana ne a cikin abin da yake labari ne tsagwaro, labari tsagwaro wanda gaskiya ko ƙarya sarefa za ta shiga ciki, to a kansa ya magana. Shi abin da ake cewa khabar a larabci shine abin da in aka bincika a ƙasa a ga abin da aka faɗa haka yake, to ya zama gaskiya. In aka bincika a gaba haka yake ba, to ya zama ƙarya. Wannan shi ake kira khabar. To yana magana al-khabarul mahadu, labari tsagwaro tsura zalla, in ya faɗa to nasa ba za a samu saɓani ba. Misali in aka ce wane ai yana gari, sai aka je gidansa aka tambaya, sai aka ce yana nan, to magana ta zama gaskiya. Amma aka je aka ce ai bai dawo ba, to magana ta zama ƙarya. Wani shi ake kira khabar. To don haka a tsarin shari'ar da Annabi alaihi salam zo da ita, babu nasku a cikin wannan. A ce an shafe wata aya ta shafa wata, baya shiga wannan. Domin idan aka ce wane na nan, aka kuma aka ce baya nan, ai ƙarya ta tabbata. Amma shi insha'i Shine wanda yake baya shi ƙarya ta shiga cikinsa ko gaskiya. Idan ka tambaya ina wani, wani zai ce wannan jimlar ƙarya ce ko gaskiya. Ko ka ce wane zauna, umarni ka bashi, ba ƙarya ko gaskiya ba za ta shiga ba. In ka ce kar ka zauna, hani ka yi. In ka yi buri ka ce ina ma ina maka, wannan ba zancen ƙarya ko gaskiya, to ba a kansa ake magana ba. To in ka ga shari'a ta zo ta goge wani abu, to umarni aka yi, sai aka haffafa, sai a ba da umarni a ce an taƙaita abin ko an rage shi. Yanzu kamar aka ce in yaƙi ne, in ya kun mikun 20 sabiru na ya galibu mai atayin, mutum 20 masu haƙuri za su iya kara da mutum 200. Kaga zai mana kowane mutum ɗaya kusan zai kara da mutum kusan wato 20 kenan. Amma sai Allah ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'fan, ya muku rangwame, ya san kuna da rauni, sai ya zama mai atun da kuma mai atani. Kaga kowane mutum ɗaya da mutum biyu. To ga wannan shine nasku. To amma maganganun Annabi alaihi salamu wanda suke labari ne zalla, to shi ake magana. Babu inda za a samu tangarɗa ta shiga, ko yana sana'i ko a cikin rafkanuwa, ko kuma yana da lafiya ko cikin rashin lafiya, ko hankalinsa kwance ya yarda da abu, ko kuma ya fushi. Shi yasa da aka zo rubuta hadisi suka ce ma rubuta, sai ce ku rubuta ko a cikin yadda nake ko a fushi, la aqulu illa haqqa, ba wani zan faɗa sai gaskiya.
Fa amma ma'aridu mu'min zahiruha khilafu baɗiniha
fajaizun, ya ce a wuruduha minhu fil umuri dunyawiyyati ambal ma'aridu, amma jirwaye da kamar wanka, almuhimu zahiruha, wanda zahirinsa yake wahamtarwa, yake wato rudar da kai akan khilafa baɗiniha, sabanin abin da yake ƙasa. A fito da abu gashi amma kuma ba shi yake nufi ba, wato kishiyarsa, kai hankalinka sai tafi akan da filin, amma shi kuma na boyan yake nufi. Kamar lokacin da aka taɓa kama su al-Imam al-Bukhari, da aka sa su a kurkuku akan khalqul Qur'an, aka kama su Ahmad ibn Hanbal, aka kakka malamai da yawa akan sai sun yi da Qur'ani halittacce ne, fararre ne. Shi Ibn Hanbal ya ce ba zai faɗa ba ko me za a yi. To da aka zo abin yayi zafi, akwai malamin da aka kama shi sai ya ce kun ga Attaura da Linjila da Zabura da Qur'ani, shi kaga waɗannan ai duk fararru ne. Aka ce yau malam ya bi, sai aka sake shi. Yana tafiya gida sai ce to fa malam fada nake tsoro, domin ƙarshen suka nutsu za su ce tauriya ne. Shi daman tauriya da ya ce waɗannan ya faɗa a Taura da Injila da Zabura da Ƙur'ani daban, amma waɗannan 'yan yatsun su yake nufi. Kaga zahiri haka, baɗini wani abu. Kaga baɗinin ya nuna musu, su kai suka ɗauka zahirin ne. Ya ce to malam fada ya gano za a ce a'a a sake kamo shi, wannan abin abai tauriya yi. To wannan a cikin al'amuran duniya Annabi alaihi in yi haka ja'izun wurudu minhu, abkuwarta da zuwanta da gare shi wannan ja'izi ne, halak ne a same shi wannan a cikin al'amuran rayuwar duniya, musamman ma a ce saboda manufar maslaha, saboda maslaha aka yi. Wannan tsohuwar kalma ce, maslaha, ita ake amfani da ita, masalihu. Kaga shawala ibn Ali Abdullahi ibn Hudna ce masalihul insan, al masalihul mursala. Amma a ce al huquq sabon istilahi ne, ta ce huququl insan, wannan daga baya fito. Amma haƙiƙa isti'imali tsadadde ingantacce shine masalihul insan. To alqasdil maslaha, saboda wato manufar maslaha da tabbatar da maslaha, ana yana yin wannan alaihi salam.
Tauriyatihi an
waje magazihi li alla ya'khudha al-adu hizrahu, Yawa, kamar yadda yake yin tauriya a wato a bisa fuskar yaƙe-yaƙensa. Annabi su bai taɓa tafiya yaƙi ya fito ɗoɗar ya faɗa ba. Salasa sai a guri ɗaya tak, shine yaƙin Tabuka. In dai ya tashi za a yaƙi warra bi gairiha, sai ya tauriya ya jirwa da kamar wanka da wani abun. In ya ce ya labarin gabashin nan na Jaziratul Arab, to labari zai tafi, tsoro zai shiga cikin zukata, tafiya kwana 30. To in ya gama shiri kawai sai ya yamma. Sai da ya zo Tabuka ne ya fito ƙarara ici ga inda zani, saboda tashin hankalin da yake cikin tafiyar da wahala take ciki. To yana yin haka li Allah ya akuzal adu hizrahu, domin kada abokin gaba ya shiga taitayinsa ya ɗau matsayi. Shi yasa maslaha ce ta yaƙi, saboda shi yaƙi hudu'a yaudara ce a cikinsa, ba yanda za a yi ka fito da abin da kake so. To Annabi alaihi salam yana yin wannan. So da kama aridu ne wannan jirwaye da kamar wanka ne, to wanda ka ba laifi a gurin sa alaihi salatu wassalam.
Amma ruwiya min mumazahatihi wa du'abatihi libas ummatihi.
Wato wa kama ruwiya min mumazahatihi, kamar yadda aka rawaito yanda Annabi alaihi salatu wassalam yake yin kakaci, wa du'abatihi, da yanda yake yin raha ga sahabbansa, libas li ummatihi, domin ya buɗa wa al'ummarsa fuska. Wato yake cewa wato shimfiɗa fuska ya fi shimfiɗa tabarma, sai shimfiɗa fuskarsa gare su. Wata ɗayi bi qulubil mu'minina, da kuma daɗaɗa wa zukatan mu'minai min sahabatihi, daga cikin sahabbansa,
wata akidan
fi tahabbubihim, da kuma ƙarfafa soyayyarsu da husin, da kuma faranta wa rawukansu. Wato yana yin wannan alaihi salam. Amma me yasa yake haka? Me yasa yake kakaci yayi raha? Abu na farko, kwarjini ne da shi, sai wannan zai saisaita musu wannan kwarjini ba a iya da kakali, amma ya zo yayi wannan shi kenan alaihi salam. Sannan shi ko yana da ka'ida na ƙasa baya wa manya sai su kullace sai ya raina su. Sannan babba baya wa wulakantacce sai ya nemi ya taba masa mutunci. Sai an iya da ƙwarewa ake yin sa. Annabi da ƙwarewa yi, so da ya san yana da kwarjini alaihi salam, za su ɗalare su kasa wani abu. Shi yasa za ga duk da wannan tambayoyi da ya ba sa iya masa, sai dai balaraban ƙauye ya zo, to shine sai ya gaba gadi, to sai su yi ta manna. Amma shi haka yake, sai musu wannan domin shimfiɗa fuska ga al'ummarsa da kuma daɗaɗa wa zukatan mumine daga sabonsa da kuma ƙarfafa soyayyarsu gare shi da kuma wato farantawa zukatansu.
Ka ƙaulihi la ahallannaka ala ibnaka
Al'amilan nake ala ibnin naqa, da ya taɓa gaya wata mace ce dan ɗauke ki a bisa ɗan taguwa. Sai inda aka zan ɗora ki akan ɗan taguwa, sai hankali ya tashi, yaya haka? Sa tsorata.
Wa ka ƙaulihi
Lil mar'ati allati sa'alat an zawjiha, da kuma magana ta wadarsa da ya faɗa wata mace ta zo ta tambaye shi mijinta, ta daɗe bata gan shi ba.
Huwa allazi bi ainihi bayanun.
Ya ce a mijinki shi ne wanda akwai fari a idansa.
Wa hadha kulluhu sidqun.
Wannan duk gaskiya ce. In ya tashi zai yi wannan haka zai yi, sahihun malihun jadduhu wa mizahuhu, haka yake shi.
Li'anna kulla jamalin
Ibnu naqatin, domin dukkan raƙumi ai ɗan taguwa ne, ita ce ta haife shi.
Kulla insanin bi ainihi bayanun.
Kowane mutum ai akwai fari a idansa, na tsakiyar wanda ya rufe abin sa kuma tsakiyar bakin yake ciki. To wannan yake nufi alayhi salam. An ce yana da ma'ana biyu, amma ɗaya yake nufi. Shi aka ce bayad ita ce cutar yana, da larabci bayad ake kiranta, yana ta ido wadda likita yake cirewa. To bayadu kuma yana nufin wannan farin da ake gani a ido tsakiyarsa da baki, to sai haka yake mata. Sai a mijinki wanda da idansa ɗin na akwai fari, ya haka ido na da wacce akwai wanda idansa ba fari, sai kuma waya sai ta gane.
Wata tsohuwa ta zo za ta shiga gidan Annabi alaihi salam, sai ya kalle ta ce tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Sai ta cikin gida a guje tana kuka, wayo na shiga uku na lalace, wayo Allah na shiga uku na lalace. Na Aisha ta ce yaya? Ya ce Annabi alaihi salam ya ce ai tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba, shi ko maganar sa ma yan digo anil hawa. Sai ta ce kwantar da hankalinki, abin da yake nufi ayan da take cikin suratul waqi'a ne, ina an sha'ana hunna insha'an waje annahunna abkaran urban ataraba. Ba za ki shiga aljanna ba sai da an mai da ke kerariyar budurwa, shi yake nufi. Amma kina da wannan tsoho ba za ki shiga aljanna a haka ba. Sai ta ce to shine wannan mu ma za kenan da du'a ba. Alaihi salam yake.
وقد قال صلى الله عليه وسلم إني لأمزه ولا أقول إلا الحق.
Hakika manzala mai tsira da mucin Allah ce inni la amzahu, ni ina kakaci, wala aqulu illa haqqan, bana faɗa sai gaskiya.
هذا كله فيما بابه الخبر.
Wannan shi ma dukkanin sa yana cikin wanda wato hanyar sa labari ce, amma tunda labari ne sai ya faɗe shi inda wato yake da ma'ana biyu, sai ta filin yake nufi, ko kuma sai ka kalli ta filin amma shi kuma ta baɗinin yake nufi, alayhi salatu wassalam.
Fa amma ma babuhu gairu khabari ma suratuhu suratul amri wan nahyi fi umuri dunyawiyyati
Amma yawa, amma abinda babu hu gairul khabari ba labari bane, bima suratuhu suratul amri, wanda surarsa surar umarni ce wa nahyi ko hani fil umuri dunyawiyyati cikin al'amuran rayuwar duniya, fala yasuhu minhu aidan, shi ma bai inganta ga Annabi alaihi annabi ba zai wannan ba.
Wala yajuzu alaihi an ya'mura ahadan bi shay'in aw yanha ahadan an shay'in wa huwa
yubinu khilafahu, bai halitta ba gare shi an yi amura ahadan bi shay'in, ya umarci wani da wani abu ya ce ka je ka yi, aw yanha ahadan an shay'in, ko ya hana wani ya aikata wani abu, wa huwa yubdinu khilafahu, shi kuma ya ɓoye kishiyarsa. Wato ba umarnin yake, ya ce ya je umarni, amma shi kuma a zuciyarsa ba umarnin yake nufi ba, ko ya hana shi, shi ko ba hanin yake nufi ba, a ransa ba wanne yake so ba, ba umarnin ba ne, ba shi yake so, amma sai umarce shi a baki, ko kuma ya hana shi a baki. To wannan annabi ba zai haka ba, zuciyarsa daban, bakinsa daban, ba zai ba.
قال صلى الله عليه وسلم.
Amma ana samu kamar da aka je Tabuka aka dawo, wanda da suka yi ƙarya, suka yi rantsuwa, nan ba umarni ne ko hani ba, sai bar mutum da sarirarsa. In ya zo ya ce ya rantse da billahi lazi la ilaha illa huwa, ga dalilin da isa bai je gurin yaƙi ba, a yi min gafara, sai ce to Allah ya maka gafara, ma'ana na baka da wato abin da ka ɓoye Allah ya sani, amma da zahiri zan maka aiki, shi kenan je ka.
وقد قال صلى الله عليه وسلم ما كان لنبي أن تكون له خائنة العين.
Yace Annabi alaihi ya ce ma kana nabiyin an takuna lahu kha'inatul ayuni, bai kamata ba annabi a same shi da kha'inatul ayuni, wato kifce ya haka da ido, ya nuna musuluncinsa sai ya tsaya. Wannan bawan Allah ya kyautata musuluncinsa idan abin da ake buƙata kuma.
Fa kaifa an takuna lahu ha'inatul qalbi?
To wanda ha'inatul ayuni, ha'incin ido ma an hana shi, to za a samu ha'inatul qalbi, ha'incin zuciya, ya faɗa maka abu shi ko wanda yake ya shiru ya ƙyale ka.
Fa in qulta fama ma'ana qawlihi ta'ala fi qissati Zayd إذ تقول للذي أنعم
الله عليه وأنعمت أمسك عليك زوجك الآية.
عليه
Yau ya ce to tunda an ce haka Annabi alaihi salamu ba zai faɗa maka abu ba saɓaninsa a zuciyarsa, to me za ka faɗa a kan faɗan maɗaukakin sarki a cikin suratul Ahzab a cikin ƙissar Zaid ibn Harisa radiyallahu anhu akan Nana Zainab bintu Jahsh radiyallahu anha, me za ka faɗa? Wa in taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi, lokacin da kake faɗa ga wanda Allah ya masa ni'ima, wa an'amta alaihi, kuma kai masa ni'ima, Shine Zaidu ya yanta shi, ya ce da shi kuma Zaidu ibn Muhammad, ka ce da shi amsik alaika zawjaka, ka riƙe matarka. Me za ka faɗa?
Fa'lam Allah
Ya ce ka sani akaramaka Allah, Allah ya girmama ka.
Wala tastari fi tanzihi nabi sallallahu alaihi wasallam an hadha zahir.
Ke kar kai kokonto cikin tsarkakar Annabi alaihi salam daga wannan abin da yake a fili, zahirin da aka faɗi wannan kakka tafi a kai, kai kokonto ka ga Annabi alaihi salamu ya faɗa da bakinsa amma a zuciyarsa kuma ba wannan ba ne. Amsik alaika ga umarni ne, amsik alaika zawjaka.
Wa an ya'mura Zaidan bi imsakiha
Tadaliqahu iyaha, ya umarci Zaidu da riƙe matarsa, amma a zuci Annabi alaihi salam na son Zaidu ya saki matar.
Kama zikira an jama'atin min al-mufassirin.
Kamar yadda aka faɗa daga jama'a mai yawa daga cikin malaman tafsiri.
Wa asahhu ma fi hadha
Ma hakahu ahlut tafsiri.
Ahlut tafsir.
Amma mafi inganci a cikin wannan abin da malaman tafsiri suka hakaito an Ali ibn Hussein.
An Ali bin Husayn.
Daga Ali dan Hussein, shine Ali Zainal Abidin bin Hussein ibn Ali ibn Abi Talib.
Allah ta'ala kana alama nabiyahu anna Zainab takunu
min azwaji. Yace Allah madaukin sarki ya sanar da annabinsa alaihi salam cewa Zainab za ta zama daga cikin matansa.
Falamma shakkaha ilayhi Zaidun
radiyallahu anhu, yayin
سik alayka zawjaka.
Yayin da Zaidu ya kai masa ƙararta, sai ce ka riƙe matarka, wattaqillaha, kuma ka ji tsoron Ubangiji.
Wa fa minhu fi nafsihi ma
Alamahu Allahu bihi, sai ya ɓoye a ransa abin da Allah ya sanar da shi.
Min annahu
Tazawwajaha, cewa shi zai auri Zainab.
Mimma Allahu
Mubdihi, abin da Allah zai fito da shi kuma zai bayyana shi tazawiji, wato da tabbatar auren da cikarsa.
wa muzhirahu bi tamami Wa talaqi
Zaidu laha, da kuma sakin Zaidu gare ta. Allah zai faɗi wannan nan gaba. To shi tunda an sanar da shi, to ba zai faɗa masa ba, sai ya shiru. Da ya zo sai ce amsik alaika zawjaka, ka riƙe matarka, wattaqillaha, ka ji tsoron Allah. Don ya kawo masa kuka ne, ya ce tana raina ne, tana mun ban isa ba, saboda ita ba ya ce, kuma yar amma Annabi ce alaihi salam, shi kuma ta ga maula ne, barare ne, ya wannan yan tashi akai. To Annabi alaihi ce haka za a yi aura masa, ya aura masa, ta haƙura ta zauna. Amma koyaushe sai ce kai ka isa ma, ko kai kaza kaza. To in ya zo ya faɗa Annabi alaihi salam, sai ce amsik alaika zawjaka, ka riƙe ta. In ya ce riƙe ta ɗin nan, ai bai zo da wani dalili wani shari'a za ta yi da sake mace ba. Sannan wattaqillaha, ka yi tsoron Ubangiji, kar ka ɓata ta, ka ce tana maka raina ka, tana maka tsiwa, to ko mata ka ce kana ɓata mata suna, shine ittaqillah, ka yi tsoron Allah, kar ka wasafa ta da irin wannan sufar.
Warawa nawahu Amr bin
Fa'idin, wato kwatankwacin sa Amr dan Fa'id ya rawaito shi daga Zuhuri.
To qala nazala Jibril ala nabi sallallahu alaihi wasallam ilmahu anna Allah yuzawwijuhu Zainaba Jahsh.
binti Jahsh. Ya ce ma Jibril ya sauka ga Annabi alaihi salam, ya ulimuhu, ya sanar, yana sanar da shi anna Allah yuzawwijuhu Zainab binti Jahshin, Allah yana wato ya aura masa ko zai aura masa Zainab yan Jahash.
Wa zalika alladhi akhfa fi nafsihi.
Wannan shine abin da Annabi sai ya rufe a cikin zuciyarsa.
Wa yusabbihu hadha qawlu mufassirina fi qawlihi ta'ala ba'da hadha. Wa kana
Amrullahi maf'ula. Abinda yake inganta wannan shine faɗan masu salon tafsiri a wajen fassara faɗarsa madaukakin sarki bayan an dera wa'annan ayoyin, sai ce kana amrullahi maf'ula, al'amarin Ubangiji abin zartarwa ne, tunda ya ce za a yi an gama sai ya yiwu.
Ay la budda lak an
Tatazawwajaha, ba makawa sai ka aure ta.
Wa yudihu hadha anna Allah lam yubdi
min amrihi ma'aha zawajihi laha.
ghayra
Ce abin da yake ƙara bayyana wannan shine Ubangiji subhanahu wataala bai bayyana wani abu, ya bayyana wani abu daga cikin al'amarin Annabi tare da ita ba, Gaira zawajihi laha, sai aurenta kawai. Iya wannan kawai ya rufe dan ba wani abu ba.
فدل أنه الذي أخفاه صلى الله عليه وسلم ما كان
Alamahu bihi ta'ala, sai ya nuna cewa abin da annabi sai ya rufe shine daga cikin abin da Allah ya sanar da shi ne madaukakin sarki.
قوله تعالى في قصة ما كان على نبي خرج فيما
Alan nabi radallahu lahu sunnatullahi. Yace kuma da faɗarsa madaukakin sarki a cikin kissar ma kana alan nabi min haraji, babu wani laifi akan annabi fi ma faradallahu, cikin abin da Allah ya farlanta lahu gare shi, sunnatullahi, sunnar Allah ce, tunda haka ya rubuta yin auren, haka ya dora annabawa suka yi wannan, shi ma auren haka Allah ya rubuta masa. Saboda haka ba wani abu ba ne banda iya wannan.
فدل أنه لم يكن عليه حرج
fil amri, ya nuna cewa ba shi da wani laifi a cikin al'amarin. Yasa
قال الطبري ما كان الله ليؤسم
ya Tabari ya ce asima nabiyahu fi ma ahalla lahu fi ahalla lahu
قبله
min ar-rusuli. Yace Allah madaukin sarki bai kasance ba li asima nabiyahu, ya wato ya dora wa annabinsa laifi fi ma ahalla lahu, cikin abin da ya halatta masa, misali fi ilihi liman fa'alahu min ar-rusuli, kwatankwacin aikinsa ga wanda suka aikata haka cikin annabawa a gabaninsa, su ma an ɗora musu abubuwa irin wannan.
قال الله تعالى سنة الله في
Allah madaukin sarki ya ce lazina khalaw min qabl, sunnar Allah ce cikin wanda suka gabata da annabawa, haka yi musu, ya fito da wani hukunci daga kansu.
أي من النبيين فيما أحل لهم.
Ya cikin annabawa, cikin wanda Allah ya halatta musu.
ولو كان على ما روي في حديث قالت
Ya da ya kasance abin da aka rawaito a cikin hadisin Katadata
من وقوعها
fi kalbin nabi, cewa wai ta shiga ran annabi alaihi salamu a ajabarhu, yayin da ta bashi mamaki, wato ya kalle ta sai ta burge shi.
عندما أجب ومحبته
Alaka zaidin laha, da kuma ya so zaidi ya sake ta.
لكان فيه أعظم الخرج.
Da ya zama mafi girman laifi.
وما
Wala yaliqu bi, ko kuma abin da bai halitta bai dace da annabi ba ne.
من مد عينيه
Imanu hiya anhu, da domin ka idansa ya kalli abin da aka hana shi min zaharatul hayatid duniya, daga ado na rayuwar duniya, sallallahu.
لكان هذا نفس الحسد
Da mazmumi, da wannan ya zama shine haƙiƙanin hasadar da shari'a ta hana.
الذي لا يرضاه
Wanda bai yadda da shi ba.
ولا يتسم به.
A tiqiya, wato masu doron Allah ma ba za su sufanti da wannan ba.
فكيف
Sayyidul anbiya, to ya shugaban annaba za a ce yayi wacce kissar da ta zo da wannan ba daidai ba ce.
قال القشيري
Kushairi ya ce
هذا إقدام عظيم من قائله.
Yawa, ya ce haza iqdamun azimun min qa'ilihi, wannan kutsawa ce ta rashin ladabi mai girma daga wanda ya faɗi wannan kalmar.
وقلة معرفة حق
Nabi sallama wa bi fadlihi, da kuma ƙarancin saninsa da haƙƙin annabi alaihi salamu da falalarsa, ya ce annabi ya wannan, ya ce ta haƙiƙanin kutsawa ce ta rashin kirki, ta rashin mutuntawa, wanda ya gaya annabi wannan kalma alaihi, da kuma ƙarancin saninsa da haƙƙin annabi alaihi salam da falalarsa a gurin Allah.
كيف يقال رآها فأعجبته؟
Da za a ce ya ganta ta burge shi, ta bashi sha'awa, wahiya bintu ammatihi, ga ta ita yar, wato ita yar ammarsa ce, yar uwan mahaifinsa, Umaymatu bintu Abdul Muttalibi, yarta ce a hannunsa.
ولم يزل يراها منذ
Wulidat, bai gushe yana ganin tun lokacin da aka haife ta.
ولا كان النساء
Ya tajibna minhu sallama, kuma mata ba sa yin hijabi gare shi a shi ba a ɗora masa wannan ba.
وهو يتزوجها
Da Zaidin, kuma shi ya ganta ta isa aure, kuma ya aura wa Zaidi ita. Inda wannan ne ai da shi zai ba zai ba Zaidi ko sai aura, kaga waccan babu ita.
وإن إنما جعل الله طلاق زيد لها تزويج النبي صلى الله عليه وسلم إياها إزالة حرمة
Wata tabanni wa ibdali sunnatihi.
وإبطال السنة.
To inna ma ja'ala Allahu talaqa Zaidin laha. Allah ya sanya sakin auren Zaidu da gare ta ya sake ta, wata zuwijan Nabi sallallahu alaihi wasallam iyaha, da kuma auren da Annabi alaihi ya mata, dalili ɗaya ne, shine izalatu hurmati tabanni, gusar da wato haramci na tabanni, mutum ya riƙe wani ya ce ya zama ɗansa, wa ibdali sunnati, da kuma soke sunnarsa. Kafin zuwa musulunci ana tabanni, idan mutum wani ya masa abin arziki ya ji daɗi sai ya bar shi ɗa, to sai a dinga kiransa kuma da sunansa, wane ibnu wane. To shi Zaidu ɗan Harisa radiyallahu anhu ribato shi ake, mahaifiyarsa ta tafi da shi ganin gida, cikin dare aka kai wa kabilar farmaki, aka tarwatsa su, kwa kama gaban sai aka kama Zaidu, a kai shi na a kai shi ne sai aka kashi maka, sai na Khadija radiyallahu anha ta hau ta sai shi ƙarshe ta sai ta bawa Annabi shi alaihi salam. Sannan ana zaune sai ga mahaifinsa da shaƙiƙinsa sun zo, suna tambaya suna tambaya, aka kasa haƙurin Annabi alaihi salam. Sai suka ce masa, mu wannan shi ya haifi Zaidu, wannan kuma shaƙiƙin wanda ya haifi Zaidu ne, mun zo ne a kansa, muna neman a faɗa mana abin da za mu bayar mu fanshe shi, don da ba bawa ba ne. Sai Annabi alaihi ce, haka kuke so? Ya ce to ku je, na bar al'amarin a hannunsa, idan ya yadda zai bi ku ba sai na karɓi komai ba, na yafe masa, in kuma ya yanke wani hukunci sai ku haƙura. Aka kirawo shi, wannan fa ce shi ya haife ni, wannan shaƙiƙinsa ne. Sai to ga abin da suka zo da shi, sai ya miƙe, sai ce na zaɓe shi a kanku, na zaɓe shi a kan ‘'yanci, ba na buƙatar ‘'yancin, ba na buƙatar gunku, shi na zaɓa. Sai Annabi Ali ce haka kai? Sai ce daga na bakaɗa shi sake ce da shi Zaid ibn Muhammad. To wannan tabanni haka ake a al'umma ta Larabawa da wadda ba Larabawa ba. To musulunci baya son wannan, da musulunci ya zo soke shi zai yi. To in aka faɗa da baki to za a iya musu ko a yi tawili, sai ka amfani da sayyidin nusus. Nassi akwai sarki, shine a aikace, a yi babu gana tawili. Wace lamma qada Zaidu min hawa daran zawajnaka, shikenan yanda Zaidu ya gama ya ce mun aura maka ita, saboda a soke hukuncin tabanni a kuma bata tafarkin da ake bi nasa, daga ranar tabanni babu shi. Saboda haka in wanda aka riƙe shi aka ce ɗa ne, to ba wannan. Sannan kuma in kafin zuwa musulunci an masa haka, in ya saki mace wanda yi masa zai iya aure. Shi sa da ya zo haramcin aure na sirkai sai ce wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, min aslabikum, ba tabanni ba. Yawa.
Kama qala ma kana Muhammadin aba ahadin min
rijalikum, sai ce kama kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum, ba baban ɗaya daga cikin ku ba ne, daga cikin mazajen ku ba ne, ba shi ba ne.
Wa qala likai la yakuna alal mu'minina harajun
fi azwaji adiyaihim, ya ce dan kai ya zama akwai laifi akan mu'minai fi azwaji adiyaihim, a cikin matan wato wanda suka yi tabanni da su suka ɗauke su 'ya'ya.
Wa nahawu Ibn Kuriki.
To da makamancin wannan ga Ibn Kuraki.
Wa qala Abu
Samarkandi, Abu Laysi Samarkandi ya ce
fa in qila idan man fa'idatu fi amrin nabi sallallahu alaihi wasallam Zaid
ya ce in aka ce to meye fa'idar umarnin Annabi alaihi salam ga Zaid ya ce riƙe ta,
fa huwa anna Allah alamu biyahu annaha zawjatuhu,
cewa tare da cewa Allah madaukin sarki ya sanar da annabinsa alaihi salam annaha zawjatuhu, cha ita matarsa ce.
Fanahahu annabi sallallahu alaihi wasallam an talaqiha,
Annabi alaihi kuma ya hana shi sakinta.
Iz lam takun bainahuma ulfatun,
Domin tsakaninsu babu ulfa, wato kwanciyar hankali da kwanciyar rai da nutsuwa.
Wa fa fi nafsihi ma allamahu
Ma allamahu Allah bihi, sai ya koye a zansa abin da Allah ya sanar da shi.
Falamma طلقها زيد.
Da kuma Zaidu ya sake ta, aulan nasi, sai kuma ji tsoron, amma an ce wannan kalmar kashe ba kashe ba ce, istahaya ne, sai ji kunyar kaulan nasi, wato faɗar mutane.
خشي قول يتزوج
Ibnata imrata ibni, ya auri matar ɗansa, tare da cewa kuma ya haramta wannan, ya ce mutum ba ya auri matar ɗansa, to amma shi gashi ya auri matar ɗansa. Amma ƙaulin nasin ba wai ka ɗan mutane haka ba.
فأمره
A'a, abin da ya ji kunya kuma ya dame shi alaihi salamu shine Yahudu da munafukai za shiga cikin sababbin tuba wanda suka musulunta, za su ci gaba da yada jita-jita, shi ta yada rudu da shagabu, wanda za su dinga musguna muminai, a ce ya gashi nan yana umarni yana sabawa, shi ya hana kuma shi gashi yayi, sai su ga wasu misali da wannan. To shine wata shan nasa din.
فأمره الله بزواجها ليباح مثل ذلك.
Bi ummatihi, so Ubangiji umarce shi da auren ta liyo ba hamisul zalika li ummatihi, dan a halitta kwatankwacin haka ga al'ummarsa.
كما قال تعالى.
Kamar yadda madaukakin sarki ya ce,
لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم.
Dan kai ya zama akwai wani laifi akan mumine ko kaikayi a cikin matan 'ya'yan da suke tabanni, shi yasa aka yi wannan.
وقد قيل كان أمره لزيد إمساكها قمعا للشهوة وردا للنفس.
An hawa wata wada aka ce umarninsa da ya ce zai da riƙe ta kam alisha wata domin murkushe sha'awa ne, waraddalin nafsi an hawa, da kuma torewa zuciya, kare ta daga can son zuciyarta.
وهذا إذا جوزنا عليه أنه رآها
Faja'atan. Wannan ya ce alƙali ya ce wannan ita ma idza jawazana alaihi, in maka cewa halak ne gare shi annahu ra'aha faja'ata, ya ganta faja'a, wasta hasanaha, sai kuma ya ga wato ya yaba kyanta.
ومثل هذا
La nukurata fihi, kwatankwacin wannan babu abin ki a cikinsa.
لما بقي عليه.
Rubi'a alaihi Ibnu Adam min istisanihi alhasana, domin abin da aka gini dan adam akai, in ya ga abu mai kyau yana tabbatarwa mai kyau ne.
والنرة الفجأة.
Ma'afuwun anha, kallon fuji'a, mutum yi haka farar ikalla abu ba tare da ya sake maimaita ba, na ma'afuwun anha a gurin Allah kowa yayi ba laifi ba ne, ba a kama mutum da shi.
ثم قمع نفسه عنها.
Nafsahu anha, sai kuma ya murƙushe kansa, ya take kansa akan wannan.
وأمر زيدا بإمساكها.
Ya kuma umarci Zaidu da riƙe ta.
وإنما تنكر تلك الزيادة التي
Fil qissa. Fil qissati. To sai alƙali ya ce inna ma tunkaru tilka ziyadatu, wannan duk ƙare-ƙaren ba a son sa cikin kissar, don kar a taɓa mutuncin Annabi alaihi salam.
والتأويل والأولى ما ذكرناه عن علي بن حسين وحكاه
Yawa. Wata awilu abu dogara lika ya ce Annabi alaihi salam abin tsarkakiya ne daga aiki da wato yin munafunci a cikin wannan, wa izhari khilafa ma fi nafsihi, da bayyana saɓanin abin da yake cikin zuciyarsa.
وقد نزهه الله
An zalika, hakika Ubangiji ya tsarkake shi daga wannan da faɗarsa maɗaukaki,
بقوله ما كان على النبي من حرج فيما
ma faradallahu lahu, ba wani laifi akan Annabi cikin abin da Allah ya hore masa ya fallanta masa.
قال ومن ظن ذلك بالنبي صلى الله عليه وسلم
Faqad akhda, wanda da ya zaca ka ga Annabi alaihi salam hakika yayi babban kuskure.
قال وليس معنى الخشية
Khashiyatu huna al-khawf, ya ce ma'anar khashiya a nan ba ana nufin tsoro ba ne.
وإنما معناه
Al-istihya, ma'anarsa shine jin kunya.
أي يستحيي
Minhum, yana jin kunyarsa
وجه
ibnihi, ba yana jin kunyarsa ce ya auri matar ɗansa.
وأن خشيته صلى الله عليه وسلم من الناس كان من
Ijafil munafiqina wal yahudi, wato wannan kunyar da yake ji ta mutane, wato daga irjafil munafiqina, wato ya jita jita ta munafikai, wal Yahudi da Yahuda, like wal murjifuna fil Madinati ko.
Da nuguriyan na kabir wata shige bihim alal muslimina, da kuma yawan balahira ga muminai musulmi. Shagabu shine aburkinkimu da fitintunu. Shi yasa za ka ga mobile police da larabci ana cewa shur'atu makafati shagab, ana haryaniya da tarzoma. To ita suke so su tayar a Madina. Bi qaulihim, da faɗarsu, ta zawaja zawajata ibnihi, ya auri matar ɗansa, ala ilal abna'i kama kana, bayan ya hana auren matan 'ya'ya kamar yadda ya kasance.
Fa'atabahu Allahu
ala haza, sai Ubangiji ya masa magana kama da kwaba a cikin wannan.
Wanazzahu
anil iltifati ilaihim, ya tsarkake shi ga wurin waiwaye gare su, fi ma ahallallahu lahu, shin abinda Allah ya halatta masa.
Kama attabahu ala
mura'ati rida azwaji fi surati tahrim, fi surati tahrim, kamar da ya masa kama da kwaba a cikin kulawarsa da yaddar matansa cikin surati tahrim.
Bi qawlihi,
da faɗarsa madaukakin sarki, ma ahallallahu laka, dan me zaka haramta wa kanka abinda Allah ya halitta maka? Magafir ne ai, magafir. Shi akwai lokaci yake shiga ɗakin matansa, ya leƙa wannan su gaisa, ya leƙa wannan ya gaisa. To ana ba shi zuma isha alaihi, to ɗaya ta sai ta sa magafir a ciki. To shi kuma gafir ɗin yana da ɗan abu kamar nan yanzu mu ce a saka algarif, yana da ɗan gafi da wani ƙanshi. Sai da ya je ɗakin ɗaya sai ta ce, a yayi ka sa wannan a bakinka, ni ba haka nake so ba. To dan ya gamsa da sai ta ga yau na ma daina shan zumar. Sai Allah ce, lima tuharrimu ma ahalallahu laka tabtagi maradata azwajik, sallallahu alaihi wasallam.
Kazalika qawluhu
Ha huna, da faɗarsa madaukin sarki gare shi,
wa takhashan nasa wallahu
haƙu an takashau, sai ce takashan nasu wallahu haƙu an takashau.
Wa qad ruwiya an al-Hasan wa
Aisha, an kar an ruwaito daga Al-Hasan da kuma na Aisha radiyallahu anha,
law katama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an lakatama hadhihi al-ayata.
Da Annabi alsa ya ɓoye wani abu a saƙonsa, to da ya ɓoye wannan ayar.
Fiha min asbihi
Wa ibda'i ma akhfahu, domin abin da yake cikin ta mai kama da an kwabe shi da kuma fito da abin da ya rufe din, to da sai ya rufe ta. Amma ba da ma ya rufe abin da ya isar da sako, ballagar risalata wanda sahal umma wajahada fillahi haqqal jihad wa abada rabbahu hatta atahu al-yaqin, sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun zama shaida, sallallahu alaihi wasallam. Sana qul qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.